Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To saboda yawan mutane suna ta maganar yadda za su yi withdraw na RENEC tare da kuma yin staking ɗinsa a RENEC Foundation, RENEC Wallet Foundation. To duk da cewa lokacin da na yi yunƙurin yin wannan bidiyon ina da RENEC ɗin available balance. To na samu tangarɗa ta network, bidiyon bai yiwu ba, amma dai ga shi nan a empty stage zan yi shi dai a haka. Idan ka shigo kana da RENEC ɗinka, za ka taɓa wannan withdraw ɗin. Kamar yadda za ku gani, wannan RENEC ne. Ga kuma available balance nan a sama, za ku ga 0.00, it means babu RENEC kenan. To amma dai hakan nan zan yi bidiyon, so in Allah ya yarda ina ga mutane za su fahimta. Idan ka zo ka taɓa withdraw, to daga nan kuma sai ka tafi, zai kai ka next stage na inda za ka yi withdraw ɗin naka. To daga nan zai kawo ka wannan stage ɗin inda za ka saka wallet address. Yauwa, ga shi nan wurin da aka ce "Choose wallet address". Already dai tunda RENEC ne, ga shi nan RENEC ɗin shine akan wallet address ɗin. To sai kai maza ka taho cikin RENEC Wallet Foundation ɗinka, ka copy address ɗinka na ita wannan wallet ɗinka. Kana da zaɓi guda biyu. Idan ka ga dama za ka iya taɓa nan gurin da aka ce copy, ko kuma ka taɓa wannan receive ɗin. Duk wanda ka yi duk ɗaya ne. To idan ka tashi, bara mu taɓa na receive ɗin. Kana taɓa receive, ga ta nan ta buɗe, sai ka yi copy. Idan ka yi copy, sai ka yi maza ka koma cikin Remitano exchange ka, ga ta nan wurin da aka sa wallet address RENEC, sai mutum ya danne, sai ka yi pasting. In mun yi pasting, za ku ga wallet address ɗin nan ta sauka. Amma dai kamar yadda na faɗa, tun da babu RENEC ɗin yanzu, ga shi nan. Za ka ga available balance ɗinka na RENEC a daidai nan gurin. Wannan shine available balance na RENEC idan kana da shi. So kana taɓa shi, daga nan sai ka taɓa max. In ka taɓa max, za ka ga ya sauka a nan gabaki ɗaya. To daga nan sai mutum ya yi submitting na transaction ɗinsa. Idan mutum ya submitting, kun ga maximum withdraw 0.000 a wannan 005, 0.0005 shine maximum withdraw. To tunda ba RENEC ɗin dai, ga shi nan ba zai yiwu a yi submitting na withdraw ɗin ba. To idan mutum ya yi submitting, idan kana da Google Authenticator, zai nuna maka inda za ka je ka kwafo a wannan password ɗin na, ko kuma in ce code wanda yake na Google Authenticator wanda yake existing a lokacin, ka zo ka yi pasting ɗinsa a wurin. To daga nan sai ka RENEC ɗinka zai tafi zuwa wallet ɗinka. To idan ya shigo cikin wallet ɗinka, da zarar ya shigo cikin wallet ɗinka, za ka ga available balance ɗinka a nan gurin na shi RENEC ɗin da ka turo ya shigo nan gurin. So da zarar ya shigo, sai kuma ka zo ka taɓa nan gurin inda tsagun nan suke guda uku, nan gurin kenan inda na kewaye. To daga nan kuma in ka taɓa shi, zai kawo ka wannan page inda aka sa staking, sai ka ɗauki stake. So in ka taɓa stake a nan gurin, gashi nan zai sada ka da validators waƴanda kowanne daga ciki za ka iya choosing ka ba shi staking. Kawai abin da za ka yi a nan shine da ka zo ka zaɓi validator, sai ka taɓa wannan stake ɗin. Kana taɓa stake, shi kenan za a ɗebe RENEC ɗinka a yi maka staking. Illa kawai in ka duba misali kamar ni a nan ɓangaren my staking, gashi nan na yi dai staking daban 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 kala kala. So a nan gurin za ku ga wannan inda aka sa inactive ɗin nan. That is activating, wato ba a yi active, bai zama active ba. Wannan kuma sun zama active wa'innan. So za ka yi haƙuri zuwa wani lokaci a yi activating ɗinsa. To haka nan ake yin staking na RENEC. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.